Ba na saki dan kin gane a TV, abin ya dame.
Shekarar da ta gabata na bar ganinta, da yamma an yayyafi taron Talata. Bani son hayaniya, na ce in huta. Dab ga ta nan ta garzayo da saurayinta. Gobara ta tashi, zuciya ta ɓaci. Duk abin da nake da ke na daina naci. Na kira ki honey, amma na kina da ɗaci. Taya ta yau ta huje, zan kai faci. Duk ina zato da ni da ke fa sai ko duniya ta rinka kishi. Ana faɗa da nishi, amma gashi yau halin ki ta raba mu. Bani son ki, karki damu, ba abun da zai haɗa mu.
Ba ki san da ni ba, gashi yanzu kina kallo na, ba na saki dan kin gane a TV. Gaba 'yan mata, ba ki san da ni ba, amma yanzu kina kallo na, ba na saki dan kin gane a TV. Abin ya dame.
Ban yi tunanin kawo new talent don na gaji da kai ba, ko kuma na so na ɓata maka mutunci. Ka yi haƙuri mu ci gaba da tafiya tare.
Gaskiya ba zai yi ba, ba zan iya zama tare da ku ba. Ai ba dole ba ne sai na rayuwa da ku, kowa ya je rayuwar shi. Kawai zan tafi in je kuɗin new record ɗin na nema.
Ba haka ya kamata mu yi ba, Jilas. Ya kamata dai ka zauna mu yi magana.
Madam, gaskiya ki haƙuri, babu wata magana zan iya da ke yanzu. Wata 4 kacal ya rage mu tsakanina da ku. Daga nan kuma shikenan, ba zan ƙara wani signing ɗin kamfanin nan ba.
Amma dai ka sake tunani.
Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah yin haka.
Haba sarki. Me abin ɗaga hankali a cikin wannan abin, sarki? Ka sani fa duk artist ɗin da da kawo cikin wannan record label ɗin kafi ƙarfin su. Kai fa babba ne.
Bro, ba za a gane ba ne. Wa ake son kishiya yanzu? Ai ba wanda yake son kishiya. Idan na bari aka kawo yaran nan, komai zai iya faruwa.
Ya samu abun ka ka riƙe naka yau shi da jin daɗi. Wani ya samu, wani ya rasa, yau duniyar ga da faɗi.
Are you ready now? Okay. Da ni da ke mu je mu zauna a rayuwa, mu je mu huta. I no go mind make you be my wife na na na. Oh love, da ni da ke mu je mu zauna a rayuwa, mu je mu huta. I no go mind make you be my wife na na na. Ah. Tarara tarara.
Nani?
SB!
Ya ake ciki ne? Dama neman ka nake wallahi.
FB ya ne?
Ya haƙuri. Minti 1 kacal.
Ya kake mu wannan?
Kai mutumi na ne.
FB ya kake mu wannan?
Ya haƙuri. Minti 1 kacal.
Kana kan mu.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Haba Allah.
Minti 1.
Haba da.
To ɗaukaka da ita.
Ka ce dai kai ma kana jin jiki a gurin mutum. Wallahi haka yake yi wallahi.
Rabu da shi. Kana ji? Abu ne mai
Kaga yanzu in dai magana Faisal ne, dan girman Allah kar kai.
Me yasa kake dawo da abin da ya wuce baya? Ni fa ka gane, da Faisal da kai duk ɗaya kuke a wuri na.
Haka dai kace.
Tare muke.
Haka dai kace.
To mu dai bar wannan magana, ba ita na abin nan ta sa nake neman ka. Akwai offer da muka samu, gashi form ne aka kawo mana na wani kamfani, audition za a yi. Idan ka je ka ci, misali idan ka yi participating audition din, in ka ci, daga mu har kai talaucin ya ƙare.
A haba.
A radon Allah. Wallahi tallahi. Kaga yanzu in ka je ka ci wannan, ai mun kwashe. Mun haye talaucin mu da talauci kuma he dai mu ga ana yi.
Mun kaga mun fi so gari muka na ci wannan abu.
Ni na gaya maka fa.
Baiwa ta Allah sirri ce, idan yayi maka kai fice.
Haka ne MB, amma ina jin tsoron zuwa wurin nan saboda a cikin mawaka ni wane ne da har zan iya shiga sahun mawaka wai a ce na yi competition da su har in sa rai da zan ci?
Gaskiya ina jin tsoro.
Da za ka ci, to a yanzu ka sa ranka ka ci. To me ya rage? Kaga ina kiɗan da muka yi?
Eh.
Yanzu shi za mu dora voicing. In muka dora voicing, ka je ka karanta wannan abun. In ka karanta inda za ka cika, ka cika. Sannan wannan information ɗinka da za mu yi submitting online ran da za ka je ka tafi da form ɗin nan. Ka kwantar da hankalinka kawai, ka sa a ranka an yi audition ka ci.
Shikenan. An gama. Buɗe ta.
Wata Allah sirri ce idan ya yi maka kai fice.
MG Boy Recorder.
Kamar da wasa yau da so na yi tuntuɓe, har ya yi mini rauni, fatar jikina ya salɓe. Har na kasa barci, zuciya ciki ya laɓe. Ya yi gini cikin ta wanda babu yaɓe. Yaushe ne buƙatar za ta biya, yau ne ko gobe? Da ina da hali jawo shi zan yi da shi dai zobe. So da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe, domin koyi mini nisar da ya zarcewa Gombe. Soyayya ce, soyayya ce, soyayya ce, soyayya. Wai a ina kike? Damuwa nake, kin gaban ga guri na zama ba. Zan yi shawagi ko cikin daji, inda kike bana gina je ba. Ba ni a ƙasa, ba ni a sama, in na ganki ba zan dawo ba. Gunki zan tsaya ko a gidan haya, na aje ki ba kyakin zama ba. Ke nake jira, karki makara, da rashin ki ba zan aure ba. Ki yi magana wanda zan tuna da sautukan ki ba zan manta ba. Eh, ba laifi na ba ne tawa, ki yo kira da gaggawa. Lalle rashin ki ya dame ni, na daina ci bare barci. Ni dai an san ki na nisa, an kasa an yi min tausa. Ko na kiran ki ba kya ɗauka, a hakin bar ni nan cikin kunci. Wa za ta maye gurbin ki? Ba a iya cire son ki a zuciya ta, ba daɗi, kullum tana yi min ɗaci. Sarauta na gidan sarki, ni ko na zama bawanki. In babu ke akwai matsala, ga zuciya tana huce. Da zan iya ɓacewa ma, da na ɓace na zo nan ma. Inda kike nake burin na zo gurin mashahidima, inda na kai da kawo.
Gaskiya ka yi daidai, sarki. In dai dole ne sai an signing ɗin wa'innan sababbin artist ne. Gwara kawai ka bar musu kamfanin. Ka duba fa, har ƙasan waje neman ka ake yi. Sai da ka zo ka gama raya kamfanin, za su ce kuma za su yi signing ɗin sababbin mawaƙa.
Salamu alaikum. Um, da Allah na zo ganin sarki ne, ko yana nan?
Ok, wa zan ce masa?
A gaskiya bai san ni ba, sai dai ki ce masa yayi baƙuwa.
Eh, farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo.
Bari na duba na gani don baya ganin wanda bai bashi appointment ba.
Please, dan Allah ki taimaka min. Taimako nake nema, ni ma mawaƙiya ce. Dan Allah ki lallaba min shi.
To shikenan, zan gwada in gani.
Na gode sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce waccan?
Wata ce ta zo tana neman ka, na hana ta ganin ka saboda ba ta da appointment da kai.
A to ai shikenan, ta shigo kawai. Ta shigo.
Samu abun ka karke naka yau shi da
Fresh. All right.
Duniyar ga da faɗi. To ɗaukaka da ita Allah ba a siyanta da kuɗi. Wani ya samu yana Cikinta da daɗi.
Na gode sosai.
Ka samu komai a bayyane, da duniya ta shaida ka ne. Farin wata in ka fito aka ce shakal.
Mufida, bai kamata fa kina tada hankalinki ba. Kwantar da hankalinki ya kamata ki, saboda da haka ne fa kawai za mu iya cin wannan gasar.
A'a, don yanzu ya kamata mu yi tunanin abin da ya dace, domin sanin kanka ne cewa Diana ba kan wallasa ba ce. Yadda za mu ci nasara kawai ya kamata mu tattauna.
A'a, ni bana tunanin wani abu domin na tabbatar da cewa kin iya waƙa kuma na san ba za ki ba mu kunya ba. Fata na dai kawai shine Allah ya ba mu nasara.
Ya haka ne, yanzu ne ya kamata mu je mu fara rehearsal, domin na tabbata su ma suna nan suna tattaunawa yadda za a yi su ci nasara a kansu.
To me muke jira? Ya kamata mu je mu fara don ba
Ya kamata mu tashi mu je mu fara.
Eh, farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, yin haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha.
Abin da nake so da mu shine fahimta. Yau ce rana ta ƙarshe da za mu gama rehearsal. Idan mun shiga wannan hall ɗin, ba na so hankalin mu tashi. Mu kwantar da hankali. Idan muka kwantar da hankali shine za mu samu abin da muke so. Ke ce wadda zaki waƙa ke kaɗai. Shi zai tsaya mana akan piano, ni zan buga mana kiɗa. Dan haka yanzu abin da zai faru, za mu yi rehearsal don mu ga abin da za mu yi a wannan.
Farin wata, oh, farin wata.
Allah ya ba mu sa'a.
Farin wata, oh, farin wata.
Waka kamar bara? Ke kina yar talaka zaki ja da ni wajen rera waƙa a makarantar nan? Ke baki jin kunya kice kina zaki fito na fito da ni? Ina tabbatar miki za ku ji kunya daga ki har ƴan kolan naki.
Kuma sannan ka mu na ƙarshe da ke. Kin ga wannan? Ba ajin ki bace, ba tsarar ki bace. Wannan gasar da ke ƙoƙarin shiga, ki fita daga gasar nan. Ita ce za ta shiga gasar nan ta ci, in ba haka ba wallahi jiki magayi.
Babu wanda ya isa ya hana mu zuwa gurin gasar nan. Sannan ina son ka sani, namiji sai ya cika namiji yake shiga gasa ya ci ko ya faɗi. Sannan ka sani, rashin jini rashin tsagawa.
Wallahi ka raina mun waya ko na ga da Allah wallahi baka isa ba.
Kai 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 kai.
Haka za ku je ku yi mana a wajen gasa? To wallahi ina tabbatar muku da cewa in haka za ku yi mana, za mu je mu ɗebo su. Kuna so ku ɓata mana sunan makaranta ne? Will you leave this place? Ku tashi!
Eh, farin wata.
Ɗauki wannan abin ka wuce.
Farin wata sha kallo, mai ɗaukaka goda Allah, Yin haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo.
Mai sauri na ce ya tsaya ja, ya jira Allah doron zabo tausan shi nake. In zai faɗi. Kurma bai gane batun da kake yi, mai shi ke ba sa ja ga barayi. Hali na ƙwarai koyin sa ake yi. Raɗaɗi ke sa a zubar da hawaye, fannin so sai sun ji maza za su ji karatu mai daɗi.
Duk mai sauri na ce ya tsaya ta ya jira Allah.
Turan zabo tausan shi nake in zai faɗi.
Don Allah, don Allah ka rabu da ni. Don Allah ka kale ni, ana can ana jira na ne.
Ba na gargaɗe ki ba? Sai da fa na gaya miki ki janye gasan nan ki ban mata. Sai da fa na gargaɗe ki kar ki shiga gasan nan saboda ita ba sa'an ki bace, amma kika ƙi ji. In gaya miki, muna nan da ke har sai an gama wannan competition din, ba zan baki ki je ba.
Don Allah ka kale ni.
Kuma wallahi tallahi in kika motsa sai na keta miki haddin.
To, salamu alaikum ɗalibai. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun ba wa Diana dama ba ta ƙaraso ba. Saboda haka za mu sanar da wacce ta lashe wannan gasa domin ita za ta wakilci wannan makaranta a wannan shekara. Ba wata bace illa
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zauna, zauna.
Sa sunana Zara Muhammad, kuma mawaƙiya ce. Na zo audition ne, kuma ina buƙatar ka zama wanda ya kai ni gurin, domin na san ko ta dalilinka zan iya cin nasara.
Ok, ba damuwa. Za mu taimake ki. Amma ke ma za ki taimake mu. Wannan ba damuwa ba ne, kuma idan akwai wani taimako bayan wannan, to za mu baki support.
Ai ko ma menene ina buƙata idan har zan zama superstar.
Farin wata ka haskake zuciyar mutane, ka riƙe mabiyanka dole su faffake.
Na gode sosai.
Ƙaunar ka.
Madan, wai yaushe ya kamata mu fara wannan?
Farin wata, farin wata, farin wata shaka.
Madam. Ah, ni yanzu na ji na yi tunani kuma na yarda zan bi dukkan wani tsarin ku.
Ai to dama na gaya maka, amma kai ne baka fahimta ba. Gashi kuma shirye-shirye yayi nisa. Har mun gama haɗa data na mutanen da muke buƙata, kuma mun rufe karɓan kowane sabon artist.
Ina da wata mawaƙiya ne, kuma ina so a taimaka mata a sata a cikin wannan audition ɗin.
Bai kamata mu canza tsarin da muke da shi ba, saboda mutane sun mana yawa. Bai kamata a kawo wasu kuma a ƙara a cikinsu. Abin da muka shirya shine za mu zaɓi mutum 10 a cikin wanda suka yi online audition. Za mu kira mutum 10 gabanmu su fafata. A cikin mutum 10 nan za mu cire mutum biyu, namiji da na mace.
Ita ma ai mace ce, kuma ina ganin ina da ƙarfin gwiwa kan yarinyar nan.
Idan dai har sunanta baya cikin wanda suka yi wannan online audition, sai dai ka yi hankuri, bayan da za mu yi da ita. Yanzu a haka muna da mata fiye da mutane 12 wanda suka yi wannan online audition.
To ni zan iya amincewa ko da a ce cikin nawa slot ne a bata.
Kai da ya rage maka wata 4 ka bar mu, kuma kana so ka kawo ta, to ya za ka yi da ita?
No, zan ƙara signing contract.